'Yan uwa al'ummar Nijar wanda ke da zama a cikin ƙasar Libya. To fa ku sani da cewa kakakku ta yanke sa ƙasar Libya in fasfora a yau jine 550.
A da ɗumi ne muke kawo muku labaran tagwayen labarai na yau. Muna da labarai rahotanni guda biyu wanda za mu kawo muku da ɗumi-ɗumi, inda a yanzu aka samu sanarwa, wata takarda ta fito daga ofishin shugaban ƙasa akan cewa yanzu kuɗin fasfot ya zama jine 500. A labarin mu za ku ji yadda aka kai suka, aka kai ƙarar kamfanin sadarwa wa sabon kwamishina, wato minista da aka naɗa.
Ministan sadarwa namu na Nijar, muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah ya baka ikon cimma gurin da shugaban ƙasar mu yake da shi akan ƙasar mu ta Nijar na kawo sauyi.
A duk za ku je a kan wannan bidiyo inda aka kai masa koke-koken jama'a kan kamfanin sadarwa da kuma kamfanin data. Duk za mu kawo muku ga rahoton namu dalla-dalla. Labarinmu na farko, kamar yadda muka alkawarta muku, abu ne mai matuƙar farin ciki wanda za a ce mutane sun yi farin ciki da shi, musamman ma waɗanda suke tafiye-tafiye ci rani da sauran abubuwa, musamman ma matasa. A gwamnatocin baya ba a samu irin waɗannan abun ba, amma a wannan gwamnati matasa suna fitowa suna nuna jin daɗinsu ga irin waɗannan abubuwan yanzu da ake samu na fasfo. A lokacin fasfo sai da ya kai jeni 750, 700 dai da wani abu haka ake yin shi a wannan lokaci, amma yanzu ga dama ta samu, sauƙi ya zo wa ƙasar Nijar, sauƙi ya zo wa matasan Nijar, sauƙi ya zo illahirin wanda yake so ya fita ya nemi kuɗi a Nijar. Yanzu Janar Tchiani ya shiga ya fita, ya san yadda zai yi saboda dai a ƙara sauƙaƙa wa mutane abubuwan rayuwa. An dawo da wannan fasfo ɗin jani 500 kacal. Wannan shine mutum zai ɗauki fasfo ɗinsa cikin sauƙi. Ga masu fita waje, musamman ma masu zuwa ƙasar Libya da ƙasar Algeria, wannan dama ce babba, ba sai kun dinga fita ba ta ɓarauniyar hanya. Ga inda za ku je ku yi fasfo ɗinku, ku je cikin mutunci, ku haɗu da mutane a mutunce, a kuma mutunta ku, ba sai kun ta guje-guje ba, kun shiga garuruwan mutane babu ƙa'ida ba. Shi yasa a koda yaushe ake wayar da kan jama'a cewa a yi haƙuri, haƙurin da za a yi ba wani mai yawa ba ne. To yanzu ga dama ta zo, da ni 500 kacal shi za ka bayar a yi maka fasfot ɗinka, ka je duk inda za ka je babu tsangwama, especially ma mutanen da suke fita daga Nijar zuwa wasu ƙasashe na kusa da Nijar ɗin. Wannan abu ne duk ya zo a ƙarƙashin mulkin sojin Abdulrahman Tchiani, inda ya yi zakakurin ƙoƙarin wajen gani ya taimaka wa mutane, musamman ma matasa, yadda ake ta kawo koke-koke a kafafen sadarwa daidai a sauran irin kafafen sadarwa na zamani. Inda ya saurara ya ji wannan koken kuma ya ji ya kamata a duba su saboda abu ne na ci gaba da za a samu. A tabbas wannan labari ne mai daɗi, kuma labari ne wanda ya kamata a fito a wayarwa da kai jama'a su san me ake ciki. Yanzu dai duk wanda yake so ya yi wannan fasfot ɗin, ƙofa a buɗe take ga kowa, ba namiji ba mace, kowa da kowa an halatta masa in yana da iko. Ƙofa a buɗe take, babu mai kuɗi babu talaka, kowa zai iya fito da kuɗinsa ya je ya yi fasfot ɗin nan domin ya fita duk inda yake so ya je. In ma neman kuɗi ne zai je ya yi, in ma menene, komai dai ya je. Inda muka ga dubban dubban matasa suna fito da wannan takarda da aka rattaba hannu, suna yin posting akan shafukansu, musamman ma na TikTok da kuma Facebook. Wannan abin daɗi ne, dole ne kuma a fito a yaba saboda irin zakakurin ƙoƙarin da gwamnati ta yi a kai. Kafin mu shiga labari na biyu, za mu so ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa, saboda AMD TV ce take kawo muku wa'annan labarin kusa da ku. Masha Allah. Labarin mu na biyu kuma muna ɗauke da shi rahoto ne a inda muka ga matasa daga jamhuriyar Nijar suna fitowa suna yin maganganu saboda irin abubuwan da yake damun su. Dama kuma an ce jama'a ake mulka ba wai dabbobi ba, inda suke fitowa suna yin faɗa, suke faɗar albarkacin bakinsa akan yadda ake sai musu data a yanzu da kuma tsadar datar da suke sha. Shine suka yi gangami, kowa ya fito kafafen sada zumunta yana nuna wa gwamnati akan irin abin da ya kamata a ɗauka, ya kamata a ɗauki mataki ga kamfanin sadarwa. Shine suka yi amfani da wannan lokaci da aka canza wannan minista, aka sa shi Ali Aji Salatau suka kai masa kukansa na lalle lalle ya kamata a duba wannan abin, saboda idan ba a ɗauki mataki ba to fa su kuɗin su za su iya ƙarewa kawai a nan, domin suna yi wa mutane aiki ne, suna yi wa kuma gwagwarmayar CNSP ne da sauransu aiki. Amma a ce data da za ka saya ba za ta yi maka abin da kake so ba, to menene amfani? Ne suka fito suna yi wa wannan ministan koke akan irin ga abin da suke fuskanta, a tsaya a yi magana da waɗannan kamfanonuwa ma na sadarwa domin irin abubuwan da suke fuskanta yana shanye musu kai. Sannan kuma suka nanata da kiran shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Abdulrahman Tchiani ya kawo masa ɗauki, wannan abin ya fi ƙarfinsa, abin kamfanonuwan nan da suke yi ya yi yawa. A ce ka sa data yanzu za ta ƙare, sai ka sake zuwa ka sake sa data a rana, sai ka saka data sau uku, sau huɗu, sau biyar. Wannan wani irin abu ne yasa suke yin kira ga gwamnati cewa lalle lalle ya kamata gaskiya su a ɗauki mataki akan irin wannan abubuwan da ake yi musu ba a bisa ƙa'ida ba. Yawanci kamfanonuwan data a wasu ƙasashe ba haka suke yi ba, suna ɗan rangwantawa, ana ɗan dubawa da wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasa. Amma su Nijar sam abin ba a haka yake ba, yadda ake so ake musu, yaya ake so su shine suka fito suka yi gangami suka ce gaskiya wannan ba za ta sabu ba. Wani lokacin ma sai ka sai datar amma ba za ta yi maka amfani ba, haka lokaci zai ja ita kuma datar ta daskare ma baka yi amfani da ita ba. Da suke kawo kokonsu ga sabon minista da aka naɗa, wanda aka yi sauye-sauye jiya kenan, shine yau take kawo musu koke-koke akan cewa to ya dai kamata a tsaya a duba musu wannan abu, domin menene dole yanzu sai da data za a iya aiki. Yanzu data ta zama rayuwa saboda komai ya koma social media. To me sauraro, menene ra'ayinka akan waɗannan labarin namu guda biyu? Na farko da aka sauke kuɗin fasfo ya dawo jeni 500. Menene ra'ayinka? A rubuta mana a comment section saboda mu san menene ra'ayinka. Ra'ayinka zai ba da citta akan wannan maudu'i da ake tattaunawa akai. Sannan a labarinmu na biyu, wannan kafafen sadarwa da kuɗi ya yi yawa, sun tsuga kuɗi, in ma ka sai kuma datar ba za ta yi maka aikin da kake so ba. Rubuta mana a comment section menene ra'ayinka duk akan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Ra'ayinka zai iya ba da citta a san wani mataki ma ya kamata a ɗauka, kuma a ga wani irin koke-koke al'umma suke bayarwa akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Rubuta mana a comment section. Comment ɗinka zai ba da citta. Mun gode.